To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal Baby Nice gida gida, kuma Asma'u ce ta cikin kwaratandu, ta madubi, ta ɗaki, ta waje, ta ciki, ta sama, ta ƙasa, ta ko ina da ko ina. To gashi dai ma Allah ya ƙara kawo mu da yardarsa da amincewar shi, inda za mu ɗora a bazawara mai gidan haya, inda muke a gida na 10, wanda kuma muka ji ƙalubalen da ya faru. An zo gidan an yi satar kura da sauran kayayyaki, ana tunanin mijinki ne saboda an ce baya dawa akan lokaci. To mun kuma lokacin ya mana tsiya, yanzu gashi lokacin ya dawo mana. Me ya ci gaba da faruwa a lokacin?
Assalamu alaikum masu saurare, ina muku fatan alkhairi. To a lokacin abin da yake cikin faruwa shikenan, sai da mijina ya ji haka sai ya ce to shi wannan ba wurin zama bane. Ya za a yi kawai ya kasance dan kawai ya zo ya shiga bai fi wata ɗaya ba a gidan, kawai a riƙa cewa wai ya ɗauki abu, shi abin da ma ba a taɓa yi mai ba a rayuwarsa, wani bai taɓa zargin sa ba akan haka.
Ana zargin sa.
Sai cewa aka ce to ai wai gidan haka yake, ba wani security. To sai ya ce bari ya samu wani gurin. To shine ya samu gida na 11.
Gida na 11.
Gida na 11. To sai muka koma. Da muka koma to muna zaune wannan gidan, sai ya ce wai mun samu kamar wata 6.
Ko nawa ne a gidan?
A gidan mu biyu ne. Dan daga ni sai wata mata, ita ma haka babban mace ce haka, ba ta da miji, sai amma tana da 'ya'yanta mata wanda ta aura. To dai tana zaune muna tare da ita, kuma tana da kirki mata. To muna zaune muna da haya haka a gidan, muna biyan kuɗi dai 'yan kalilan dai wanda ba su taka kara sun karya ba, tunda ɗaki ne ƙarami falle ɗaya muke ciki.
Duk da yaran kuke Da mijin duka kuke?
Duk da yaran haka muke haɗuwa, duka mu bakwai haka muke haɗuwa.
Ku gwamutsa.
Wallahi mu gwamutsa, mu takwas ma zan ce. To muna cikin wannan rayuwa sai ya ce min wance, na ce mishi na'am, sai ya ce gaskiya zan tafi nema. Na ce ni fa tsoron tafiya na nake, kana ganin wancan da ka tafi haka na shekara ina wahala. Dan Allah ni ko ba za ka kama ba ina ganin ka yafi min sutura, ka yi haƙuri mu ci gaba da rayuwa a haka. Sai ce ki yi haƙuri. Muka kwana ba mu bacci ba ni da shi. Sai ya ce min kin san me? Ya ce a'a. Dan Allah dan Annabi in na tafi ki kula da yaran. Dan Allah dan Annabi ki kula da yaran nan. Sai wallahi zan kula da su. Ya ce ki kula min da su. Sai zan kula da su kamar yadda kika yi wancan bana nan shekara ɗaya kika riƙe amana. To ki riƙe amana aurenki, ki riƙe amana yaran nan. Na ce to kuma ki kula da makarantar su. Na ce zan kula in Allah ya yarda. Ni kuma duk abin da Allah ya bani zan riƙa turo miki. Duk wannan wahala da muka sha tun daga farkon Allah da ta kuma zama ta kusa zama tarihi. Ta ce ya ce ke dai ki riƙe Annabi.
Sallallahu alaihi a'a to kuma ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To da ya tafi muka yi ban kwana, duk da ya min nasiha ki riƙe yaran nan dan Allah ki kula da su, kuma sannan kin ga ko bayan ba raina kake kai yaran nan wajen dai.
Ya ce
Eh, duk gwagwarmayar da zaki Eh, zafi, rana, iska, sanyi, dan Allah ki kula da yaran nan.
ki riƙe su.
Duk inda zaki shiga kake sake ko bayan ba raina ki ce wai zaki aure ki kai inda yaran nan za a cutar da su. Na ce wai kai yanzu har tunani kake mutuwa za ka yi, ai ni sai na riga ka mutu. Muke ta haka da shi, jikinsa da yayi sanyi gaba ɗaya. Sai ta kawo min wasu labarai wanda bai taɓa yi min ba. Sai duk dai zantuttuka kala kala, har ya ce min akwai wane yana bin shi kaza, shi ma kuma yana bin wane kaza. Sai na ce mashi to duk na ji wadda me ya kawo wannan magana. Sai ce a'a rayuwa ke yanzu rayuwa ta canja, kawai kai dai ka ji tsoron Allah. Ya ce kuma ni abin da na nusantar da ke tun daga farko, ki riƙe Annabi.
Sallallahu alaihi
Ki riƙe Annabi, wallahi kika riƙe Annabi ba za ki wulaƙanta ba. Shi yasa har yanzu wannan halin da nake ciki wallahi ba na ganin wai cewa wai ina cikin sa ina cikin damuwa, amma annabin da na riƙe Ubangiji na kawo min ɗauki darajar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk ya min wannan nasiha, ya ce kin ga makarantar da na sa ki kar ta tashi a banza, kuma ko bayan bana tare da ke ki ci gaba da karatu. Ya ce mashi insha Allah na ɗaukar maka alƙawari. Ya ce kuma dan Allah yaran nan mata ki ba su kulawa, saboda kin san 'ya'ya mata yanzu in ka fita ka bar su sai a hankali, inda za ki sa kafa kafa ki kafa su. Na ce to ba komai.
To muka yi ban kwana da shi har asuba, ba mu dai rintsa dai ba me ba. Muka tashi aka yi assalatu, muka yi sallah, muka yi nafilolin mu, fitowa alfijir. Sannan sai ya ce min, sai ya kama hannu na riƙe, sai ya ce min annabi salati sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muka yi salati, yana yi, ya ce a tare za mu riƙa yi.
Mm.
Muka riƙa yi a tare, muna yi muna yi. Sai ya ce to alhamdulillahi. Ya zo ka yaran duk suna bacci, ya zo duk ya shashafa kansu, duk ya shafa kansu, ya ce Allah ya muku albarka, Allah ya tsare ku daga sharrin abin ki.
Mm.
Allah duk wani bala'i da zai shafi yaran nan Allah ka takaita shi ka tsare mun su. Ya ce ya dafa kaina ya ce ke ma Allah ya miki albarka, Allah kuma ya kawo miki mafita a rayuwa.
Mm.
To da muka yi wannan gari ya waye sai ya shirya ya fita, na bisha har ƙarshen titi inda muke, ya samu irin acaɓa ɗin nan sai ya hau. Da ya hau sai har ya tafi sai ya ce mai mashin ɗin ya tsaya. Ni kuma daman ina tsaye ina kallon sai ya ɓule. Mai mashin ɗin ya tsaya sai ya sauko sai ya zo. Yana zuwa sai ga hawaye a fuskata, sai ya sa hannunsa ya share min hawayen da ke fuska.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai ya ce kukan me kike yi?
Mm.
Eh, na ce ba komai, kawai dai tausayi ka bani. Sai ya ce tausayi? Sai na ce eh. Sai ce to ani ma kin ban tausayi, ani ke kika fa bani tausayi ma.
Mm.
Sai na ce to, sai ya riƙe hannuna.
Mm.
Sai na ce kaga fa mutane na kallon mu ka riƙe hannu. Ya ce ba matata bace ba ke? Na ce hakan.
Mm.
Sai ya ce to ba komai, ki kula da kanki, ki kula da yara. Na ce to in Allah ya yarda ina zuwa samun farko da na yi zan turo muku ku canja gida mai kyau, sannan ke biya musu kuɗin makaranta, ku sai kayan abinci.
Mm.
Na ce to na gode. To muna tsaye sai ga wani malamin islamiyya sai ya taho a mashin, sai yake kiran sunan shi mijin nawa.
Mm.
Sai ke ce a'a wane tafiya za ka yi haka da asusu ba? Ya ce eh wallahi za mu tafi nema wurin Allah. Sai ce to Allah sa a dace. Allah ya ce dan Allah malam dai ga yara nan. Sai ce a ba komai, ba ka da matsala, ai uwarsu tana da kula sosai.
Mm.
Ya ce baka da matsala, ai uwarsa tana da kula sosai. Sai ce to shikenan. Ya kaɗa kai sai ya hau mashin ɗin har ya bule, yana waigowa sai ya ɗago min hannu, yana waigowa sai ya ɗago min hannu.
Mm.
Sai da na ga sun bule ba na ganin su, sannan sai na juya na tafi ina kuka. Haka na je har gida ina kuka. Ina zuwa na tashi yara ne suka yi alwala suka yi sallah. Lokacin ina da wani guntun biredi da ya kwana, na ɗauko na kowane na yayyaga mai na bashi ya ci, suka tafi makaranta. Ni kuma na tafi gidan matan nan da nake mata aiki. To in na je na samu abinci sai in kasa ci. In na samu abinci sai dai in ba yaran su ci, sai in kasa ci, jikina gaba ɗaya dai ba daɗi.
Mm.
To washe kwanansa biyu ya tafi Litinin, ya tafi Litinin, Asabar ne, Asabar ya tafi Litinin, Asabar, Lahadi, Litinin. Ina gidan matar kawai aka ce in zo ana kira na. Ya gaba na ya faɗi, kuma dama ina ta faɗuwar gaba, ina ta faɗuwar gaba.
Mm.
Ina fitowa sai na ga wani mutumi. To na taɓa sanin shi gidan hajiya nan da muka zauna.
Mm.
Na taɓa sanin shi ya zo gidan. Sai yake ce min ke ce mata wane? Na ce eh. Ce to ɗan zo. Sai muka koma gefe, sai ce ga wannan ki sai wa yara abinci.
Mm.
Sai na ce na menene? Sai ce a ba na komai ba ne ba dai kawai ki sai musu abinci, shine ya aiko da kuɗin.
Mm.
Sai na ce yana ina yanzu, dan Allah ka haɗa ni da shi a waya.
Mm.
Sai ce min ka haɗa ni da shi a waya. Sai ce min a'a ai wayarsa ba ta shiga. Sai ce sai ashe kasa gaya min komai yayi. Sai na ce to shikenan, yanzu jikina dai bai bani dai abu mai daɗi ba.
Mm.
Sai ce min to ina zuwa. Kawai sai je gidan ita wannan hajiya da muka zauna, sai ya gaya mata.
Mm.
Kawai sai ta aiko ta ce tana fama da ciwon kafa, ta ce a tafi da ni gida. Aka je da ni gidan, sai na ce hajiya ga kin ce kina kira na. Ya ce ta i zo na amarya. Ina zama ta riƙe hannu na, ce ta ki rungumi kaddara, ki yi haƙuri da kaddara. Na ce me ya faru? Sai cewa ta baban suwa na aka aiko ya rasu. Na ce ya rasu? Ta ce na ce ya garin ya? Ta ce hatsari ya hatsari ya an ta sama wani ne kuka a lokacin.
Kai, haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kace aka ɗauko shi aka kawo ga wasu ba za ki gane fuskarsa ba gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaba ɗaya fuskarsa ba za ki gane ta ba.
Inna lillahi.
Aka ɗauko shi a wannan lokacin aka kawo shi washe gari, fuskarsa ba a gani, ga yan uwansa a nesa suke.
Mm.
Sai dai ni ce ne wakilci akai kuma na ce ku bari zan wa mijina wanka.
Mm.
Suka aka dafa min ruwa da ni da hajiya mu muka shiga ɗaki ne muka yi mai wanka da ni da hajiya, muka yi mai sutura, aka ɗauke shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri,
Ina ji ina kallo, ga yara na suna kallo, aka ɗauke shi aka kai shi.
ya haƙuri,
Aka dawo kai shi, daga ni sai yaran muna zaune. Daga nan rayuwata ta ci gaba da tafiya.
ya haƙuri.
To shi haka ma yanzu da ke.
So daga nan ƙalubalen rayuwa ta ya shiga, na rasa yadda zan, abin da za mu ci babu, gurin kwanciya babu, sana'a babu. Sai na koma can, yaya na tafi, na gaya miki a baya ya tafi wannan ƙasashen, ita ma matarsa ta kanta take.
Na yayan nan naki. To.
To sai na koma can garinmu, can wata jiha ce inda ana ta rigingimu, ga ana kidnapping ɗin mutane. Zuwa na bai fi sati 3 ba aka yi kidnapping ɗina ne da yara. A cikin daji haka muka kwana 7 a cikin daji.
Eh? Aka kama ku?
Eh, to a kwana na 7 ɗin ne muna zazzaune haka, sai wani mutum ya taɓa kafaɗata, sai ya ce zan fitar da keke da yaranki amma ki yi shiru.
Inna lillahi. Ku kaɗai ne ko kuma akwai wasu?
Akwai wasu, amma haka rukuni rukuni aka raba mu. To mu rukunin da muke daga ni sai yarana, sai ce ke abin ba abinci wala anta Asma'u, kuli kuli ne.
Ana ba ku abinci? Ƙuli-ƙuli?
Kuli kuli ne za a raba kowa mutum biyu biyu, ruwa kuma kofi ɗaya kowa a kurɓa ya ba kowa.
Inna lillahi wa inna.
To sai mutumin ya zo taɓa kafaɗa ta ya ce zan taimaka miki, zan fita da ke.
Duk da yaran gabaki ɗaya aka kama?
Duk da yaran gaba ɗaya, tunda ai muna da yawa aka kora mu. To shine sai ya ce zan taimaka miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To na ce to shi ke, na ce amma sai dai duk mu cire takalma. Muka cire takalma a daren, Anta Asma'u ya riƙa shiga da mu yana fita da mu. Haka muka fito daga wannan gun, wasu Fulani suka taimaka min na fito da yaran.
Mm.
To muka fito, muna zuwa yaran kafafuwansu ciwo duk ƙayoyi gaba ɗaya. Da ina fitowa na ce to ba garin zama ba ne ba, ba zan iya ba. Shine sai na dawo garin dai da mijin nawa ya mutu.
Mm.
To shine yanzu inda na daɗa nake cikin ƙalubale yanzu.
Ya haƙuri, ya haƙuri,
Yanzu a soro muke kwana a wani gida. Aka ba mu ɗaki a soro muke kwana, shi ma mai gidan ya ce ya gaji.
ya haƙuri.
To yanzu mun tashi, yanzu wani gurin kuma har yau muka kuma samu, shi ma a soron ne, gani da 'ya'ya mata. In gari ya waye mai gidan ya fita yana buɗe gida, asuba ta yi ni ma zan tashi mu fito ni da yara. Duk sanyi duk ruwa haka za mu fito mu ta raɓe-raɓe. Na rasa yanda zan yi. Kuma su can dangi na a ƙauye ga halin da ake ciki na wannan kidnapping, ga yunwa a can ba wani abinci.
Suma.
To a nan ko zan fita in yi bara ma in nema.
Habbara kike?
Wallahi habbara, tunda akwai lokacin da na je na ce ma wani mutumi dan Allah ya taimaka min da abin da za mu ci, sai cewa ya to zai taimaka min amma sai da daddare.
Da daddare?
Tunda ya ce haka ban kuma komawa ba. To sai ina zaune ranar sai wata mata ta ce ma akwai wani mutumi da yake ba da taimako, har kuɗin haya zai biya miki, ki ji wallahi zai nema miki gida mai kyau ya baki abinci. Na ce to. Sai na shirya na je, ina zuwa sai na sallama, sai ko ne sa'a yana nan, sai ya fito, sai ce ya aka yi? Sai na ce dan Allah taimaka min za ka yi, ina cikin rayuwa, ga 'ya'yana kana kallo, ba ni da gurin kwana, ni wurin kwana kawai nake so ka taimaka min ba abinci ba.
Mm.
Sai ce min ya to zai taimaka min, amma fa shi ma in ya taimaka ma mutum shi ma ana taimaka mai. Sai na ce to ani na ce to ani ba ni da abin da zan taimaka ma.
Ana taimaka. Ya faɗa haka?
Ya ce ke kwa kike da shi? Ai ke kin fi ni ma abin taimako.
Inna lillahi.
Ya na ce wallahi ba ni da shi, dan Allah ka taimaka mu.
Inna lillahi wa inna.
Sai cewa zan taimaka miki, ya ɗauko 2,000 ya bani.
A lokacin.
Eh, a lokacin ya ji daɗin 2,000n, sai muka je muka samu muka sai abu, muka samu wani guri muka zauna ni da yaran muka ci.
Mm.
To yanzu in ta kai ta kawo, akwai wani babban ɗan siyasa a garin nan.
Mm.
An ce in je gurin shi, Anta Asma'u, na je gurin shi, cewa zai sai min gida.
Mm.
Da ya ce zai sai min gida ne godiya, ya ce amma sai na kawo wani nawa ko wata tawa.
Mm.
To sai na kai wani aminin yayan nan nawa, sai ya ce to wai zai siya min gida.
Mm.
Amma in na yadda yanzu in ya siya min gida sai dai takardun suna hannun shi. Na ce na yadda.
Tun da ke dai nema kake wajen ka.
Eh, sai na ce na yadda. Sai ce to ba komai a saurare shi, in ba shi lambar waya. Na ba shi lambar waya, to da nan sai ya kira ni, ya ce in zo ga gida an samu.
Mm.
Amma kan na taho da yara. Na ce kan na taho da yara, sai ya ce eh.
Ki taho ke kaɗai.
Na ce to, sai na bar yaran sai na je. Ina zuwa sai ya ce min to an samu gida, amma yanzu abin da nake so da ke ki ban haɗin kai. Wallahi kina bani haɗin kai zan har takardun ma zan baki.
Ya ce.
Eh, na durƙusa ina cewa don Allah ka taimaka min saboda Allah. Kar ka taimaka min saboda son zuciyarka, ka rufa min asiri. Ka ji tsoron Allah ka taimaka min. Sai ya ce da Allah malama tashi ki ba mutane guri. Tafi ki bani guri, sha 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 arziki na kiran ki, ke kuma kina rintsa ido.
Ya ce.
Eh, sai na ce to shikenan, sai na taso na fito. Washe gari sai na kuma komawa dai. Sai na ce dan Allah ka rufa min asiri ka taimaka min.
Wurin nashi.
Tunda an ce yana taimaka da gaske, mutane sun ce yana taimaka, amma ni na rasa me yasa ya ki taimaka min din.
To kika sani ko taimakon dama irin ta hanyar nan yake yin ta.
Sai ya ce sai ya ce min zan taimaka miki amma ai kin ki yadda da abin da na ce, amma inda za ki yadda komai zan iya yi miki, wallahi ba za ki bar gurin nan ba sai na baki buhun shinkafa, buhun menene, ya dinga lissafo buhun nan abinci.
Ha, ina rayuwa.
Sai na ce mashi ni ba ta abinci nake ba, ni wurin kwanciya kawai, wurin da zan kwanta da 'ya'yana. Sai ce zai bani. Mutumin nan sai da na je wajen sau biyar wurinsa, maganan nan dai ɗaya yake mun. Sai na ce shikenan na haƙura, sai na dawo.
Ita ce dai wacce.
To Shine yanzu a rayuwar da nake ciki sai na samu wata makaranta a nan, sai na tambaya.
Wace makaranta?
Wata makarantar boko ce. Sai na tambaya, to amma cikin mutane take, cikin unguwa ne. Sai na tambaya, sai na ci dan dai in kwana a ciki. Ni ba wani abu ba ne ba, gari in ya waye tunda akwai masu gadi, akwai yan bijilan a gurin da kuma karnuka haka suna haushi. Na ce in gari ya waye kawai, eh, akwai tsaro, in gari ya waye ne kawai in tashi.
Akwai tsaro.
Suka ce to in to na je na kwana ɗaya ban ji daɗi ba, yanayin inda muka kwana ɗin da yaran duk sai na tsorata. Eh, to yanzu abin da ya faru cikin daren kawai sai na ji kamar za a balle ƙofar, tunda na rurrufe wunduna.
Na gane.
Ƙofar ma tana da abin rufewa, kamar irin dai kamar sito ne suka bar na ajiya kayan abincin 'yan makaranta.
Na gane ka, eh.
Eh, to sai na ji kamar za a balle ƙofar cikin dare.
Mutane ne suka zo kenan, ɓarayi?
Mutane ne, eh. Sai na ji kamar za a balle ƙofar, sai na tsorata su ba dan komai saboda yara na. Sai na tsorata. To yanzu a halin da nake ciki yanzu, jiya ma, har yanzu wannan maganar da nake zuwa wurin ki, wallahi jiya ma a waje muka kwana, irin relan nan, barandan nan.
Ta unguwa.
Eh, irin barandan nan ta unguwa, tunda ba mai gidan ma bai san mun kwana ba, a nan muka kwana. Rabona da abinci an ta Asma'u wallahi tun shekaran jiya.
Ina shi gidan Ina shi Ƴan uwan ba ko ɗaya ƴan uwa?
Abinci dai sai dai in sha ruwa. Na gaya miki ga inda yan uwana suke.
Na gane, a wancan gari.
Eh, kuma na ce ga abin da ya faru da ni.
Kuma duk ba wanda Eh, na gane. Su ma suna fama kin ce da yunwa da wahalhalun rayuwa.
Yawwa, suna fama ga kuma gudun da suke ta yi na wannan tashin hankalin kidnapping din, ba sa zaune, tunda ko noma ba su samu sun yi ba. Mutane ne masu noma, amma bana gaba ɗaya sun hana su noma.
Ba su yi noma ba.
To kin ji ta kansu suke suma.
Ta kansu suke
To su kuma nan dangin babansu, na gaya miki inda garin da suke, su kuma sai a hankali, ba su damu wai da me yake faruwa ba, in dai kana da shi za a yi da kai.
Amma kin tuntuɓe su ko ya ne irin
Na na ma jajje, in na je sai a ce to ai su ma wurin kwana wuya ake musu.
A garin ma.
Akwai lokacin da na je ma yayan sa ya ce kwana zan yi ko yanzu zan tafi, na ce kwana zai, sai cewa ai gaskiya ya kamata ki tafi yanzu. Ni ma Ni ma da nisa garin na je wallahi.
Ba nisa garin? Amma a ce ki tafi yanzu?
Wallahi a tasha, ban ma baki wannan labarin ba a baya, a tasha ma na yan nuniyar ne taimaka mai dora ni mota ya biya kuɗin na tafi ni da yaran. Amma da na je cewa ba zan kwana ba, sai dai na kuma kwana a tashar garin, aka kuma biya man mota na kuma dawowa a wannan garin dai shine nake zaune.
Ha.
To yanzu kalubalen rayuwar da nake ni, babban matsala ta rufin asiri na, wallahi in samu inda zan kwanta da yara na wanda yau ba ni da matsalarsa, sannan in samu jarin da zan kula da yara na.
Su nawa ne yaran naki yanzu? Ku nawa ne yanzu?
Yanzu su Hanne mu bakwai ne.
Hake. Kuke kwana a waje?
Eh.
Da mazan nan
bakwai ne, guda uku.
Sai Matan ma uku ne ko?
Sai mata uku. Su ma uku ne.
Su ne Khadija da Fadima da Amina.
Da Amina. To haka muke kwana a wajen, haka muke kwana. To yanzu ni guri na in samu inda zan riƙa kwanciya da yaran nan. Ni wallahi ni kaɗai ce, ko a kasuwa sai in kwana.
Ya ka.
Wallahi amma ni yaran shine tashin hankali na, in samu inda zan ajiye yaran. Jari kawai ni nake so in samu da gurin da zan tsugunna in kula da yarana, shine babban guri na. Amma ina cikin rayuwa, ina cikin tashin hankali. Al'umma Annabi, dan Allah ku kawo min ɗauki saboda manzon Allah. Masoya Annabi su taimaka mini.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Su taimaka mini.
To masu sauraro, haka za mu datse shirin yanayi na lokaci da kuma halin da aka shiga, da fatan za a biyo mu a shiri na gaba.